Wallahi idan ba namijin da zai baki lafiyayyen zalmalulu da farin ciki ba, you have nothing to do with any.
Wallahi gaskiya, wallahi na.
Kina ji Auta, wannan bidiyon naki ne ke da Samha.
To fa, shaiɗancin Samha da Sadiya Haruna ya ƙara bayyana. Babiyana ta yi zazzafan magana kan Auta da Samha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa shaiɗancin Samha M Inuwa da kuma Sadiya Haruna ya fara bayyana a masana'antar TikTok. A halin da ake ciki a zamanin da dai abubuwan da suke yi kawai ba a zahiri ba ne, suna yin abunsu ne a waje-waje, ciki-ciki, tsoro-tsoro. To amma a halin yanzu kuma sun fara fitowa bainar nasu a faifan live bidiyo, suna yin abubuwan da ba su dace ba, wanda duk kowa ya san cewa wannan abu da Sadiya Haruna ta gaya wa Samha kwata-kwata bai dace ba. Abubuwan da suka yi ta faɗa dai sai wanda ya gani, domin kuwa irin abubuwa ne wanda bai dace ana kawo su a cikin al'umma ba, wanda kowa ya san TikTok dai yara da ƙanana duka na hawa. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku irin abubuwan da suka wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wallahi idan ba namijin da zai baki lafiyayyen zalmalulu da farin ciki ba, you have nothing to do with any.
Wallahi gaskiya, wallahi na.
Shit! Ka tafi gefe idan ba
Anything a jaju.
Ah, gaskiya kuma sama wallahi gaskiya take nan gaiha.
Daga kin gaskiya fa sai batawa.
Wallahi gaskiya ne.
Sai faɗawa wuta.
Wannan tambaya ne Ko kuɗi ne?
Yawwa, yanzu dan Allah dan Annabi Musa, wai sai ka zo ka ɗauka kuɗin cafani ka bawa Samha?
Ina.
Raini ne ma, ai ni ka ma raina ni in ka ban kuɗin cafani. Ka raina ni idan ka ban kuɗin cafani.
No, kin Kin san kina cikin wani dimension ne da mutane ba su ganewa sai In suna su kaɗai.
Ba za su fahimta ba. Ni wallahi ka bani kuɗin cafani ka raina ni. Ni da ka bani kuɗin cafani gwamma ka sa min datan 10,000 zan fi kallon mutuncinka.
Yi ma kansu adalci. Kin san kowane namiji ne in yana shi kadai ke kai sai da yalla gaskiya ta zo, yalla ta yi magana bisa social media, amma gaskiya ta gai.
That's the fact, Musa. Daga kin gaskiya sai batawa.
Gaskiya ne wallahi.
But our people now, they go dey talk, talk, talk akan gaskiya ce guda ɗaya.
Haba. Gaskiya ne.
Lokacin da nake shan wahala, Musa, nake karɓan kebura. Ina shan wahalar rayuwa, ina neman namijin da zai ajiye ni a gidan shi ya aure ni ya ci da ni, ban gansa ba wallahi. Sai a lokacin da kuma Allah ya zo ya yi blessing ɗina, I am able to take good care of myself. I marry you just because of two things and you cannot provide that two things. You will not give me lafiyayyen zalmalulu and you will not give me happiness.
Bai yiwa.
And you think I will be with you, you are deceiving yourself.
A gaskiya ki Gaskiya. Gaskiya.
Go gefe. A'a, a yi da waɗanda za su iya.
Wa mutane duk 500 har da 20 da wani abu.
No, ku ga mu ga mu juna gaskiya ko in ke an ke sunna ma ga.
Yanzu ka san menene?
Da larabanci sunna shine sunna mana.
Cefane dole ne, haka ne. Ko matanka ita ce 'yar gwate, cefane dole ne.
Allah shine sunna.
Idan na ce mishi na yafe mishi fa. Idan na ce na sauke mishi wannan nau'in fa. Ya zauna. To zamana ni da kai ma ba sai na ce maka na sauke wannan nau'in ba. Kai da karan kanka.
Ya san da sani.
Alamu zai nuna maka da cewa na sauke maka wannan nau'in. All I need from you is lafiyayyen zalmalulu and happiness. And if you're not giving that to me, I will change you the way I'm changing my clothes every day.
Gaskiya. Kuma ga ki kina sai da magani. Sama, hello, sama.
Yeah. If you're not giving that to me,
Kuma ga ki kina sai da magani.
Ki dan ma da kameran ba, idanuwan nan naki sun fara ban tsoro.
I will definitely change you the way I'm changing my
Sama gaskiya take nan gai kuma inda muka yi sa'a sai da kina sai da maganin fawa.
Sosai.
Kina kare mutuncin mu VCB dillahi.
Yawa, kuma a sana'ata, ni a sana'ata ma idan akwai abin da ya fi karuwa ka kira ni suna.
Allah sa miki albarka. Babu wani.
Ni a sana'an manpower idan akwai kalman da ta fi karuwa ka kira ni da shi na yarda.
Allah sa miki albarka. A'a sai da ni a matsayina ina ga miki gaskiya, kina kare mutuncin mu VCB dillahi.
Oh,
Ni kullum ina ga mutane in kana Najeriya, kana Kano ko inda kake, wala in kana sayan maganin sai da sa har baka ke inda na sani.
Wallahi Allah ne kaɗai ya san auren da muka gyara da mazajen auren da suke zuwa suke shi mini albarka.
Ba ta maka ko cikin wasa.
Shi yasa kuka kalla duk tsinuwan da za a yi min, duk bakin ku ba ta tasiri ne a kaina. Kamar kuna ƙara samun taki ne, saboda idan ka zo ka gan abin da nake a reality, babu inda na sauka.
To kina ruwa muna asiri.
I'm doing the right thing. And even I'm not doing the right thing, da kun daɗe da gan tsuliya na a waje.
Kuma kina ruwa muna asiri ke a mu ga mu muna gaskiya kina ruwa muna asiri.
To Musa, maza ku zo ku siya ingantaccen tested and trusted.
Bawan Allah.
In bai maka ba ka zo zan baka kuɗin ka.
Shikenan. Samha, Allah ta yana ruwa muna asiri. Ni shaida ne.
Bari in baka wani labari, Musa.
Tsoron mutane nake yi.
Barka da dawowa. To labari na gaba a halin yanzu kuma shine Babiyana ta yi zazzafan magana kan Auta da kuma Samha. Babiyana dai ta yi wasu zazzafan martani da maganganu akan Samha da kuma Auta kan rikicin da suke yi. Wannan rikici da ya barke ne tun bayan da Auta ta fito fa social media inda ta yi alawadai da abun da Samha ta yi mata, sannan kuma Samhan ita ma ta fito a karo na biyu ta kutuntumawa ita Auta na Maguzawa kan wannan abu da rikicin nasa ya barke. To amma sai dai a halin da ake ciki yanzu Babiyana dai ta ce duka su yi haƙuri domin ita ta kowa ce, ba za ta ce ta bi goyon bayan wannan ta juya wannan baya ba. Wannan abu dai da Babiyana ta bayyana shi ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da ake kira neman sulhu, domin ku Babiyana tana ɗaya daga cikin waɗanda suke assasa abubuwa a TikTok. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kina ji Auta, wannan bidiyon naki ne ke da Samha. Na je ta saman ya yake da suna na ga abubuwan da suke faruwa. Kowa nawa ne a cikinku. Eh, Samha zuwa aka yi aka gaya mata, gulma aka kai mata. Ina daga sama na hango. Kuma a cikin waɗanda suke zuwa suke gaya miki an zage ki a gidan Samha, har da suna gansa a can gidan, kuma su ma zagin ki suke. To kin gane, ki buɗe idonki. TikTok ɗin nan samun masoyin gaskiya fa sai fa ka ƙwanƙwasa fa. Eh, masoyinka shine iyayenka da suka haife ka, sai kuma ke a gidan kuma ba kowa ne yake son ki ba wanda kuka fito ciki ɗayan ma. Don haka zancen haya gaga da baloƙoƙo ma ba naku ba ne. Idan maganar da Sama ta faɗa muku kan cewa ku je ku nemi sana'a ku daina harkar coins kun ji haushi, to daga can ku je ku nemi sana'a shine nuna haushin. Amma zancen ku je dan mutum ya faɗi magana a rayuwa, mun yi girman da dan mutum ya kalle ka ma ya zage ka is not everything that needs an answer. Sometimes ko haushi aka yi maka na kare, you just overlook ka ci gaba da tafiya. Amma ka je ke yanzu, does two wrongs make right? Eh? Let's say Samha ta yi kuskure, an je an mata munafurci, an gaya mata an ce kaza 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 kaza. Sai ku bi abin a hankali a ruwan sanyi. Kin ga in kika biya munafukan TikTok, na rantse da Allah sai sun kai ki sun baro ki. Yau yanda dai kuke dai sana'a ku ɗayan dai ta wasan Hausan, ku ci gaba da ƙawancen ku a haka, ki fita daga sabgar zulwa jahaini yan TikTok. Shawara ce zan baki da rage tada jijiyoyin wuya. Eh, a nemi sana'a dai a ci gaba da yin ta shine almuhim. Eh, wanda kuma suke son su je su ci gaba da hawa target din ana dora su su ci gaba da yi, shi ma sana'a ne mai kyau. Kun gane? Yauwa, dan Allah mu mun gaji da wannan masifa da bala'i, ku ban mu ma mu ji da account ɗin mutane da ake ta bani. Kun gane? Yauwa, na gode. A huta lafiya.
Ya budu, ya budu.
Baba TikTok ya san kuma haka. A samu waƙa.
A sa mata waƙa. In ji a samun waƙa. Wallahi yayi.
Wayo. Wallahi wani mugun daɗi nake ji yadda kika.
Kenan fa yanzu za ki hawa
Kashe ta daɗi. Sai da kwanan nan ya fito nan wani side ne, sama ne ko ƙasa?
Daɗi kashe ta.
Wallahi abin da yake na kika riga
Nan sama ne ko ƙasa? Wannan side ɗin ya min kyau, sama ne ko ƙasa?
Kasa ne, kasa ne.
Ƙasa ne?
Kai, I'm so happy. Kin gama? I'm so happy. Thank you.
Wallahi Allah
To kowa da kowa muna godiya, thank you so much.
Birthday ɗin brother ya kawo ya zo da alheri.
Thank you, thank you. Thank you for
Mun yi ƙoƙari sosai jama'a, muna godiya.
Wallahi sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alheri.
Wallahi ba
An gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya na gode, na gode muku masoya.
Wallahi har mutum 16 sun daɗi ma a kai.
Eh, ya ma ji.
Na ji daɗi mara misaltuwa.
Alhamdulillah.
Ubanki kina gidan nan kina min liking, ba za ki zo ki kalle ni nake jin daɗi.
Kin gani kuma still fa suna ƙara daɗuwa har yanzu.
Ni wallahi.
Kin san amfanin kyamaran ya buɗe yanzu duk inda zaki live za a san cewa naki ne.
A tabbatar Eh, naka ne.
To sai ki ƙoƙari idan kin samu lokaci sai ki dinga hawa live sosai.
Tana hawa lab ɗaya biyu shikenan.
Hawa?
Ai tun
Waɗanda suke neman
Zan sha agwaluma.
An gayyato Eh.
kin san kin san tunda aka bani ɗin nan mutane kowa ya dage wa live ko yaushe
Ana samun kuɗi a TikTok ɗin nan kun shiga uku.
Tunda me?
yini da kwana.
Tun na ji.
Ashe wannan dan fulawa
Gashi ma kin samu yanzu. Kin wuce 700.
Yanzu dai ina magana yanzu dai kar a shagala ina maganan birthday gift ina.
Yanzu ma kin samu kuɗi yayi gashi na kina da kusan 750.
Ina maganar birthday gift ɗin shi?
Ina maganan birthday gift ina, Sayyada?
Me kake so?
Kwarai kuwa.
Me kake so faɗa? Me kake so a yanka maka? Me kake so?
A ni kar a yanka.
Gobe dole za mu yi celebration a office ɗinki sama.
Na?
Broda ya ƙi dawowa mu zo mu yanka cake.
A gaskiya ko ƙaramin kek ne ya kamata mu zo mu yanka.
Broda, yaushe za ka dawo ne wai?
Wallahi za mu yanka gobe a
Ai baya garin
Gaskiya kan ya kamata.
Zan zo na musamman.
Broda, yaushe za ka dawo ne?
Zan zo na musamman sai in kin gama live mu
Yaushe za ka
Gaskiya gobe ya kamata mu yanka cake to.
yi magana. Ina gama live za mu yi magana.
Shi yaya kwandi yana Kano ne sama?
Ina Kaduna, zan dawo Kano.
Ina Kaduna.
Ina Kaduna, zan dawo Kano, ina Kaduna. Zan dawo Kano.
Sadiya, gaskiya kin gina gida, masha Allah. Allah sa rai ya mora.
Amin.
Amin.
Daga ni sai 'yata sai mijina.
Shi ne magana har abada dai wannan
Insha Allah.
Yasa kika saki mai suna
gidan kan muke so. Kar ki yadda ki fita daga gidan nan har abada.
A tana nan.